Rikicin duniya da me rai ake yin sa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da haka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Rikicin Duniya. Shirin da kan kawo muku labaran abun kai cota a jibi, wani lokacin hadda na ban dariya. Haka kuma shirin namu kan zama hatsin barar labaran abubuwan da kan faru a cikin al'umma, duk domin ya zamanto izina kuma madubin dubawa ga 'yan baya. To a cikin shirin namu na wannan rana za ku ji matsin lambar da 'ya'ya mata suke fuskanta a rayuwarsu, musamman ma a ranar 12 ga watan nan da aka yi bikin ranar matasa ta duniya.
Ina samun matsin lamba daga gida, ƙawaye da kuma gurin aiki.
Takura, distraction daga gurin matasa da kuma mutane a dinga tambayan ka yaushe za ka yi aure, maganan dai aure, takura haka.
Gaskiya duk da waɗannan ƙalubalen, abin da yake bani ƙarfin gwiwa shine imani da Allah, jajircewa da kuma burina na zama mace mai cin gashin kanta.
Sannan kuma za ku ji cewa shin kalmar nan da mata suke faɗi ta cewa ciwon ya mace na ya mace ne, kalmar suna gudanar da ita a aikace?
Ni gaskiya ban yarda da ciwon ya mace na ya mace ba ne ba, kawai dai ana faɗa ne. Kawai kishi ne a cikin mu dai matan da hassada.
Ciwon ya mace ta ya mace ne, amma ta wani ɓangaren kuma gaskiya ba haka ba ne, saboda kamar muna tare da ƙawata haka kurin daga ta zo ta ga miji ta ce tana son ta aura, kaga nan ma gaskiya an babe, ba ciwon ya mace ba ne, maganan gaskiya.
Ko menene dalilin da yasa wasu ɗalibai mata ke kallon 'yan uwansu malamai mata na nuna musu kishi a makaranta ta kin mu'amala da 'yan uwansu mata sai dai maza?
Gaskiya ni ban ga abin kishi da zai taso tsakanin malamai mata da ɗalibansu mata ba. Me zai kawo kishi tsakanina da wanda aka ce in koyar in tarbiyya?
Kowanne tasiri hakan ke da shi ga rayuwar al'ummar wannan lokaci?
Ya kamata mu canza yadda aka raising iya mata, socialization process kenan. Ya kamata tun yarinya na karama a nuna mata ita kanta tana da muhimmanci, sannan mace ƴar uwarta tana da muhimmanci, sannan in ta ga mace ƴar uwarta cikin matsala ko tana biɗar taimako, to ya kamata ta taimaka mata.
Muna ɗauke da rahoton nasiha.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai ni'ima guda biyu da mutane da yawa suke yaudarar kansu a cikin ta, wato lafiya da kuma samun lokacin da za ka yi aikin alkhairi.
Waɗannan da ma waɗansu ƙarin labaran na abun kai cota a jibi har da na ban dariya na nan tafa cikin shirin namu na Rikicin Duniya na wannan rana. Sunana Mustapha bin Adam da ke riƙe da akalar gabatar da shirin, da fatan mai sauraro zai getta zama tare da matso da akwatin rediyonsa da kuma ƙara sauti domin jin warwarar sharhin labaran da muke ɗauke da su a cikin shirin namu na yau. To madalla, za mu fara warwarar tawar mazamanta haɗin shirin namu na Rikicin Duniya na wannan rana da batun ranar matasa ta duniya, wanda a ranar 12 ga watan Agustan nan ne aka gudanar da bikin na ranar matasa domin jaddada mahimmancin matasa da irin rawar da suke takawa wajen gina al'umma. To sai dai a irin wannan lokaci da abubuwa suka sauya, musamman ma duniya ta yi wa matasan ɗaurin daiman minti, wanda hakan ya haifar da taɓarɓarewar tsarin zamantakewa da tsadar rayuwa da shauran abubuwan da suka shafi fannoni daban-daban na rayuwar ta matasa. Matasan dai sun farga a wannan lokaci tare da kokawa kan irin matsalolin da suke fuskanta, musamman ma ɓangaren 'ya'ya mata ta rashin samun mashinshini, wato dai mijin aure, wanda hakan yasa suke fuskantar ƙalubale daga wajen iyayensu mata a cikin gida har ma da kanne, ko kuma wani lokacin matan su fuskanci tsangwama a lokacin da suke fafutukan neman abin kai domin dogaro da kai ko kuma neman ayyukan yi a ma'aikatu. Wasu 'yan mata sun bayyana kalubalen da suke fuskanta, musamman ma a wannan lokaci da aka yi bikin ranar matasan ta duniya.
Takura, distraction daga gurin matasa da kuma mutane a dinga tambayan ka yaushe za ka yi aure, maganan dai aure, takura haka, kuma kai kana son ka yi karatu.
Baki da gashin wance, kina son ki kitson wance.
Gaskiya duk da waɗannan ƙalubalen, abin da yake bani ƙarfin gwiwa shine imani da Allah, jajircewa da kuma burina na zama mace mai cin gashin kanta. Ina da yaƙinin cewa da haƙuri da addu'a mutum zai iya shawo kan ƙalubalen kuma ya cimma burinsa in Allah ya yarda.
Ina samun matsin lamba daga gida, ƙawaye da kuma gurin aiki. Idan muka fara daga kan cikin gida, ina samun matsin lambar cewa kamata ya yi a shekaruna da na kai a yanzu ya kamata a ce na fitar da mijina ya aure. Abin da nake so gwamnati da iyaye da kuma al'umma su gane akan 'ya'ya mata masu tasowa, suna buƙatar kulawa, tsaro da kuma shawarwari. Yana da kyau iyaye su riƙa jan 'yarsu a jiki, musamman ma uwa. Ki ja 'yarki a jiki, ki riƙa bata shawara, ki zama ƙawarta. In kika zama ƙawarta, kina bata shawara, kina bata kulawa yadda ya dace, za ta tsira da rayuwarta da yardan Ubangiji. Haka kuma ƙawaye na. Kamar yadda wasu ƙawayen zaki ga sun yi aure, to in sun yi auren nan suna tunanin cewa ke ma ya kamata ki aure, ko kuma ba su ma yi auren ba, to amma akwai rayuwar da suke yi, suna ganin sa high level, za su yi ta min gori, ya kamata a'a wance ke ma ki faso gari a ganki, ke ma ki zama irin kina high level.
Sai dai a ɓangaren wasu iyayen na ci gaba da tausasar zukatan 'ya'yan nasu kan nuna musu cewa komai yana da lokaci.
Buri ya mana yawa a zuciya. Kina da ya mace ta taso, kina so ta yi wannan, kina so ta yi wannan, kina so ta auri wannan, sai kuma tsangwama yara mata. Daga yariya ta kai shekara 18 zuwa shekara 20, sai ga an sa ta a gaba da maganan aure.
To a nasu ɓangaren masana halayyar ɗan adam na gani cewa irin tsangwamar da iyaye mata da sauran al'umma ke nuna irin waɗannan 'yan mata a wannan zamani na iya shafar kwakwalwarsu, wanda hakan ke sanya tunaninsu ya samu tasgado.
Eh to, idan matsin lamban yayi yawa, yana iya rage wa budurwa ƙwarin gwiwa, ta fara ganin kamar ko bata kai ba. Hakan na iya haifar da damuwa na tsananin fargaba ko baƙin ciki mai tsanani sosai. Fara ware kanta daga mutane, tana wato tana jan kanta ta je gefe ta zauna.
Ambasada Maryam Ibrahim Sani guda ce daga cikin matan da ke fafutukar kare haƙƙin mata, ta bayyana cewa rashin ɗan jagora a rayuwar matan wannan zamani, wanda ake kira da mentor a turance, shine ke saka matan su faɗa wani hali na daban.
Rashin kamar jagora wanda ake kiransa da mentor, da kuma access to yanayin samun zarafin damar accessing wasu damammaki ko kuma wasu shirye-shirye da gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya ko ta ƙaramar hukuma ko kuma wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu suka samar musu. Saboda ita mace a kowane mataki na rayuwa, rayuwarta tana hatsari. In kika duba mata matasa waɗanda suke a jami'o'i, ba ma sai a jami'o'i ba, waɗanda ma suke a secondary school, to su ma suna fuskantar matsin lamba na wanda is a general issue, matsala ce da take addaba kowa a kodayaushe, wato issue zarafin cin zarafin yara mata. Kuma babu abin da yake haɓaka hakan sai rashin cikakken aikin yi ko kuma rashin dabarun samun hanyoyin kuɗin shiga. To shine irin babban ƙalubalen matsin lambar da 'yan mata suke ciki.
Ambasada Maryam Ibrahim Sani kenan, mai fafutukar kare haƙƙin mata a faɗin ƙasar nan. To har yanzu dai muna kan batun matan, a yayin da aka yi wa ranar matasa ta duniya ta wannan shekarar taken ƙalubalen da mata suke fuskanta a rayuwarsu. To a nan ma za mu duba kalmar nan da mata suke yawan faɗi na cewa ciwon ya mace na ya mace ne, wanda kuma wasu na gani cewa wannan kalmar a iya fatar baki ne kawai matan suke faɗi, domin duk abin da ya shafi 'yan uwansu mata sai kaga wani lokacin ba su fiye taimakawa 'yar uwarsu mace wajen rufa mata asiri ko kuma yi mata wani taimako na daban ba. A wasu lokutan ma matan ne zaka ga suna ƙoƙarin kwaye wa 'yan uwansu mata zani a kasuwa. Wasu mata dai sun bayyana cewa kalmar da ake faɗi ta ciwon ya mace ta ya mace ne a iya fatar baki kawai yake aiki, amma a zahiri matan ba sa nuna tasirin kalmar a aikace.
A'a, ni gaskiya ban yarda da wannan kalmar ba. Gaskiya, saboda sau da yawa wallahi gwanda namiji, saboda kana zaune ma da yar uwarka, tana gani kana cikin wani yanayin ba za ta iya taimaka maka ba, amma kuma kana kiran wani namijin zai taimaka maka. Wallahi ko gashi nan ma a asibiti ana fama, ka ga likitoci idan ka je mata yan uwanka su ta maka tsawa, ko ka ga mace in tana labor, amma wallahi in dai namiji ne ya taimaka maka. Idan namiji suka gani biyan ba sa masa. Sau da yawa gashi nan bari a asibitin gwamnati ana irin wannan abin, babu daɗi kwata-kwata. Dan ni gaskiya ban yarda da ciwon ya mace na ya mace ba ne ba, kawai dai ana faɗa ne. Kawai kishi ne a cikin mu dai matan da hassada. Haka ne ce mu mata muna da hassada da kishi da Baƙin ciki shi yake damun mu kawai. Sai sa idan muka ga 'yar uwan mu mace, ko a hanya kaga wata tafi ka, sai kaga kana jin haushinta. Haka ne halin mu na mata kawai, shine ma yake damun mu kawai, amma ba wani kishin 'ya mace na 'ya mace.
Eh to, maganan gaskiya, ta wani ɓangaren, ko ta wani fannin, ciwon ya mace ta ya mace ne, amma ta wani ɓangaren kuma gaskiya ba haka ba ne, saboda akwai like zaka ga kuna tare da mace, kuna zaman mutunci, kuna zaman amana, muddin zaka ga in ma abu ne zai faru da ita, like ta san cewa ke ma mace ce, wata rana in ma har baki mata komai ba ko kin taimaka mata ba, ke ma wata rana abin zai faru. Amma ni ta ɓangaren da nace ciwon ya mace ba ta ya mace ba ne shine ɓangaren kishiya. Kamar muna tare da ƙawata haka kurin, daga ta zo ta ga miji ta ce tana son ta aura, kaga nan ma gaskiya an babe, ba ciwon ya mace ba ne, maganan gaskiya. Eh, gaskiya ne ta faɗa batun hakan, irin zaki kaga ko da wurin aiki ne ma ka je neman aiki haka, idan har akwai mace a wurin, ta lura cewa fa ka fita ilimi nesa ba kusa ba, zaka ga duk yanda za ta yi ba za ta bari a ɗauke ki aiki ba, kamar in tana da matsayi a wurin. Kuma ko da anda zaka lura, mafi akasarin wurin da mace ce ke shugabantan guri, zaka ga baka fiye ganin mata da yawa a wurin a matsayin ma'aikata ba, sai dai maza.
Wata mata da ta yi aiki a ƙarƙashin 'yar uwarta mace ta bayyana ƙalubalen da take fuskanta a matsayinta na mace, wadda tana gani shugabarta mace ce, ya kamata a ce ta samu sassauci da haɗin kai a wajenta ta yadda za su rufa juna asiri wajen gudanar da aikinsu, amma sai ta ga abin ashe ba haka yake ba. Ita matar kullum na ƙoƙarin ganin laifinta ne tare da kai ta gaba domin a hukunta ta, a yayin da waɗansu da suke aiki a ƙarƙashinta maza su kuma suke ƙoƙarin sakaye duk wani abu na sirrinta, wanda hakan ya sa ta ce tabbas wannan kalma ta ciwon ya mace na ya mace ne, to fa a wannan lokaci ba haka abin yake ba, domin yan uwansu mata ne ke ƙoƙarin kwaye maka zani domin a ganka a rana. Maimakon a ce su ne za su rufa maka zanin, sai ka ga namiji ne zai ɗauko zanin ya saka ya maka saboda gudun ɗan abin faɗi.
Akwai former boss ɗina. Da farko I was thinking ko kawai nature ɗinta ne, sai daga baya na kula ashe maybe dan ina mace a ƙarƙashin ta ne yasa take treating ɗina daban, irin yadda take treating ɗina kawai dai kamar hatred ɗinta bai baya boyuwa a kaina. A gane? In abu ake yi na a office, kaman komai irin da faɗa ko abu ne ina irin ka gwala mutum, ka gane, ba wani appreciation in kayi aiki. Slight abu take jira ta ga ta irin like nuna ban yi daidai ba, komai na a office ban yi daidai ba. To da yake before na join organization din, akwai wata ita ma colleague na, daga baya take da nake mata complaint, ta ce ai ita ma ta yi going through irin haka da ita, mutum biyu ma dai gaskiya. Sai suka ce zuwa na kamar suka samu sauƙi, sai abin ya juyo kaina. Amma akwai wani colleague mu namiji, wallahi in kaga abin da yake yana yi ina irin abin da ya ga dama, kuma wallahi ba ta iya ce, in fact sai kamar ma tana tsoron shi ko tana lallaba shi. Amma mu, the way she do treat us is just different, especially ni dai gaskiya. Tunda sanda ta yi ma wa'yancan ba na, amma ni dai gaskiya yadda take min is different from duka sauran.
To sai dai wasu lokutan, musamman ma a manyan makarantun gaba da sakandare, mata na bayyana cewa 'yan uwansu malamai mata suna kishi da su, wanda hakan yasa ba sa iya sakin jiki da su. Idan ma sun shigo aji, za ka ga malama mace babu wadda ta fi tsana da tsangwama sai 'yan uwanta mata, yayin da za ga tana washe baki tana wasa da dariya da 'yan samari. Ko da ofis suka je da wata buƙata, sai ka ga malaman matan na turɓune fuska ba tare da sakarwa 'yan matan fuska ba, amma idan rijali ne sai ka ga matan sun saki jiki, ko da ko a ce uwa ce babba ba budurwa ba. Guda daga cikin irin wannan malaman jami'a kuma wadda ta kai har matakin Farfesa ta ce menene dalilin da zai sa tana matsayin Farfesa ta yi wa 'yar cikin ta kishi a matsayinta na mace, balle har su kwatanta cewa suna fifita ɗalibai maza akan ɗalibai mata?
Me zai kawo kishi tsakanin malama da ɗaliba? Gaskiya ni ban ga abin kishi da zai taso tsakanin malamai mata da ɗalibansu mata ba. Kishi na me? A kishi akan tafi ni sutura ko tafi ni mota. Me zai kawo kishi tsakanina da wanda aka ce in koyar in tarbiyya? Ni dai a gani na wannan magana ne wanda ba daidai ba. Lallai kam akan samu ɗalibai wa'anda suna da girman kai. To kuma ka gani kamar ni dai mace ina professor, wallahi yarinya ba za ta yi man girman kai ba. Amma in za ta kwanta da hankalinta ta zo don ilimi, kuma ba ni kaɗai ba, na san malamai mata da yawa a cikin jami'ar wanda gaskiya sun ma zama kamar tamkar iyaye na haihuwa wajen ɗalibai mata. To wallahi in ka shiga ofis na zaka ga zaka fi ganin ɗalibai mata a ofis ɗina. Kuma ba ni kaɗai ba, na san malamai mata da yawa a cikin jami'ar wanda gaskiya sun ma zama kamar tamkar iyaye na haihuwa wajen ɗalibai mata.
Ita ma wata guda daga cikin malaman jami'ar wadda take koyarwa a sashen nazarin halayyar ɗan adam ta shaida cewa tabbas wannan kalma ta ciwon ya mace a wannan zamani a fatar baki kadai yake, domin kuwa abubuwa da yawa sun sauya a wannan zamani, shi yasa ma a yanzu kalmar ba ta aiki ga matan a aikace. Idan har kina buƙatar rufin asirinki akan wata damuwa, to kar ki kuskura ki kai wa 'yar uwarki mace wannan batu, gwara ki samu wani namiji domin zai fi riƙe miki sirri da baki shawara ta gari, maimakon 'yar uwarki mace da za ta koma gefe ta kwaye miki zani, kina tafiya cikin sutura amma wasu na miki kallon sangandali.
Gaskiya ciwon ya mace na ya mace ne, wannan kuma na ɗauka a da kenan. Shawara shine, kaga ya kamata mu canza yadda aka raising ɗiya mata, socialization process kenan. Ya kamata tun yarinya na ƙarama a nuna mata ita kanta tana da muhimmanci, sannan mace 'yar uwarta tana da muhimmanci, sannan in ta ga mace 'yar uwarta cikin matsala ko tana biɗar taimako, to ya kamata ta taimaka mata. So the second issue shine kamar a yi raising awareness about the importance of women, misali in leadership, if it's about politics, zai taimaka in tun suna ƙanana an ka canza musu wannan ideology na about being jealous ko envious of other women. So tun suna ƙanana ya kamata a yi targeting ɗin mata, sannan su waɗanda adda girma a yi creating awareness about importance of su kansu mata da need su taimaka ma mata 'yan uwansu. Ta waɗanga hanyoyin ina ganin ana iya taimakawa makarantu, irin a sa shi cikin yance ko curriculum na makarantu da sauransu. Malaman su ma tunda suna interacting da yara, su ma a kind of informal abin ga training a makaranta, yara a nuna musu muhimmanci.
To mai sauraro, kada da ya ku shafa, kuna sauraron shirin Rikicin Duniya ne daga nan Ammasco Radio mita 90.7 a zangon FM, wanda kuma za ku iya sauraron mu kai tsaye a ko ina kuke a gurbin mu na yanar gizo www.amascoradio.ng, ko kuma ku bibiyo mu ta kafofin mu na sada zumunta. Haka zalika kuna da damar bayyana sakonnin ra'ayoyinku akan labarin da ya fi ɗaukan hankalinku a cikin shirin namu na Rikicin Duniya. A don haka, kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ɗan tsahirta.
A'a, Ahmad, tun ɗazu na ga sai faman santi kake, wai me kake ci ne haka?
Fatima kenan, ai ba za ki gane ba, domin kuwa ɗanɗanon na musamman ne.
Ka ce me?
Na ce ɗanɗanon na daban ne. Mahbub Popcorn sun yi zarra wajen samar muku da gugguru, wato popcorn mai daɗin gaske haɗi da madara da kuma ƙamshi mai daɗaɗa zuciya.
Babu shakka, Mahbub Popcorn su ne na ɗaya.
Mahbub Popcorn na nan a babban reshen su da ke kan titin Madakin Gini Primary School, Gobura Duka, kusa da Transformer. Haka kuma ana samun Mahbub Popcorn a shagon su da ke makerar Ɗanladi kusa da Taimako Chemist. Haka kuma ana samun su a babban supermarket ɗin na Manusto da ke Gwammaja Ƙofar Mazugal. Mahbub Popcorn ana samun su a shagon su da ke kan titin Ɗan Dishi daidai U-turn kwanar Malam Sani Mai Ishiriniya. Haka kuma ana samun Mahbub Popcorn a shagon Ɗan Anti da ke Gobura filin kuka kusa da masallacin Juma'a. Mahbub Popcorn muna nan a wurare daban-daban da ke faɗin jihar Kano. Domin siyan ɗaiɗai ko sari, za ku iya tuntuɓar mu akan lambar waya 08106679170 ko kuma 08190252079.
Mahbub Popcorn, gwada mu a yau domin tabbatar da ingancinmu.
Manya da ƙananan injinan ababen hawa na zirga-zirgar yau da kullum sun jima da samun saiti saboda samuwar ingantaccen baƙin man Amasko kamar sha gwagwarmaya, Engine Super, API, SLCF, SAE 20W50 da shakwaramniya Vital 2000, API SL CF4 SAE 20W50.
Zamani na ƙara ci gaba, kimiyyar injina na ƙara haɓaka. Tuni Amasko ta samar da Vital 5000 API SM SAE 20W50 domin motocin da aka ƙera.
Injinan su da kimiyyar zamani.
Ina masu neman synthetic na motocin ƙasaita. Kamfanin Amasco ya samar da Amasco Synthetic API SN SAE 5W30 0W30 0W20.
Ko dai ku fahimci nau'in baƙin man da injinan ku ke buƙata.
Muna da API SL SM SN na zamani daga kamfanin Amasco.
Muna da kowane nau'in ingantaccen baƙin mai daidai da injinan ku.
Yi juye da baƙin man Amasco domin samun kwanciyar hankalinku da injinanku. Amasco International Limited, nagari mai samarwa ƙasa ingantaccen baƙin mai.
Kamfanin Amasco ya zo.
To madalla, barkamu da dawowa, yanzu kuma shirin namu na rikicin duniya zai dora. To anan kuma za ku ji cewa an kama wani ɗan bindiga da ya je ciran kuɗi a POS. Rundunar 'yan sanda ta kama ɗan bindigan ne a lokacin da yake ƙoƙarin karɓar kuɗin fansa da aka biya bayan sace waɗansu mutane uku a ƙauyen Odudu da ke ƙaramar hukumar Ilorin ta Gabas a jihar Kwara. Koyaya aka yi aka haihu a ragaya? Ummul Kairu Abubakar Ungwaggo na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Dubun wanda ake zargin mai suna Muhammadu Sani ta cika ne a wani shagon POS bayan gudanar da bincike na musamman da ya biyo bayan harin da 'yan bindiga suka kai wa al'ummar yankin a ranar 28 ga watan Yulin da ya gabata. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce kama Sani ya taimaka a ƙoƙarinta na wargaza ƙungiyoyin masu satar mutane da hanyoyin kuɗi da kayan aikin da miyagun suke amfani da su wajen gudanar da ayyukansu. A cewar rundunar 'yan sandan jihar, sace mutane ukun ya sa ta faɗaɗa bincike maimakon mayar da hankali kawai kan gano waɗanda suka yi garkuwar. A wata sanarwa da kakakin rundunar SP Adetoun Adeyemi ta fitar ranar Laraba, ta ce jami'an binciken sun fara bibiyar hanyoyin da ƙungiyar masu laifin ke amfani da su wajen sadarwa, jigilar kuɗaɗe da kuma karɓar kuɗin fansa. Wannan mataki ne ya kai ga kama Sani a lokacin da yake ƙoƙarin karɓar kuɗin da suka samu daga garkuwa da mutanen. Rundunar ta ce a yayin tambayarsa, Sani ya ba da bayanai kan wasu 'yan ƙungiyar da kuma sunayensu. Ta ce ana ci gaba da gudanar da bincike da tantance bayanan da ya bayar kafin ɗaukar wasu matakan aiki. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kwara Ojo Adekimi ya tabbatar wa mazauna jihar cewa rundunar za ta ci gaba da kai farmaki kan ƙungiyoyin masu aikata laifuka da kuma mutanen da ke taimaka musu. Ya kuma buƙaci jama'a da su riƙa bayar da sahihan bayanai a kan lokaci domin taimakawa jami'an tsaro wajen daƙile ayyukan masu aikata laifuka. Ummul Khair Abubakar Ungogo a rikicin duniya.
To an gaishe ki Ummakati da wannan ƙoƙari, kuma ai dama an ce wai rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Wanda kuma da haka ne za mu je ga rahoton nasiha tare da Musa Zangina Adam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai ni'ima guda biyu da mutane da yawa suke yaudarar kansu a cikin ta, wato lafiya da kuma samun lokacin da za ka yi aikin alkhairi. Imam Bukhari ne ya fitar da wannan hadisin. Wannan hadisin yana koyar da mu cewa idan Allah subhanahu ta'ala ya baka lafiya, ka yi amfani da wannan lafiyar taka ta hanyar da ta dace, ta yin ayyuka na alkhairi, ta yin ibada. Kada ka yi amfani da lafiyarka ta yin saban Allah, ta yin wasu abubuwa da ba su dace ba. Da haka lafiyar nan tana da matuƙar muhimmanci a gare mu, tana da matuƙar falala a gare mu. A don haka mu yi amfani da wannan lafiyar wajen yin karatun Alkur'ani da wajen yin azkar da sauran abubuwa. Haka shi ma lokaci, lokaci yana da tsada. Kada mu yi amfani da lokacin wajen saɓon Allah, mu yi amfani da lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya bamu mu yi abin da ya dace. Idan wannan lokacin fa ya wuce, ba lalle ne dawo ba. Bayan ne kuma samun wata damar da za ka yi ayyuka na alkhairi, da za ka yi abin da Allah subhanahu ta'ala zai karɓa, da za ka yi dukkanin wasu aikace aikace da Allah subhanahu ta'ala zai amsa maka. Da haka lafiyar nan tana da daraja, tana da muhimmanci, tana da kima. Mu yi amfani da lafiyar mu wajen bautar Allah subhanahu ta'ala, mu yi amfani da lokacin mu wajen yin zumunci, wajen yin ayyuka na alkhairi da dukkanin abubuwan da za su samu kusanci ga Allah subhanahu ta'ala. A rahoton nasiha kenan tare da ni Musa Zangin Adam.
To an gaishe ka Malam Musa da wannan ƙoƙari. Da fatan Allah ya sa muna amfanuwa da wannan rahoto na nasiha. Wanda kuma da haka ne shirin namu na rikicin duniya na wannan rana zai tsahirta. A madadin dukkanin yan uwa abokan aiki, musamman ma Bilkisu Abdullahi Masu da Ummul Kaira Abubakar Ungoggo, sai Bashir Idris Ungoggo da kuma Hajar Adam Ladan yar mutanen Ajumawa. Ni Mustapha Bin Adam da na shirya na gabatar nake cewa bisalam, na barku lafiya, Allah ya sada mu da alkhairinsa.